Ya sa ban ɗauki wayarki ba, ko kuma a'a, kawai dama so kike yi ki fake ki gaggaya min magana?
Na iya kuma na saba.
Amma ni ban taɓa ganin irin wannan ba a rayuwa. A ce mutum ya zo cikin gidansa, sallama ba za a amsa masa ba. Ya zo ya zauna babu sannu da zuwa. Hasali abinci ma ba za a iya kawowa a ce da shi gashi ba.
Abinci? Abinci kake magana na dafa maka abinci? Ok, ga baiwa ka auro ka aje a cikin gida. Ko da yaushe ta dafa maka abinci, to yau ban dafa ba. Sai ka jira ni in na shiga ciki na dafa sai in kawo maka ka ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni ma ga gidan na fita na bar miki.
Duk abin da muka yi ashe kana laɓa kana ji, laɓewa ka kai shigo.
Aure dai na fasa, ita ma kuma ta haƙura. Hakan nan ya sa muka yi addu'a Allah ya dubi niyyar mu ya tabbatar mana da alheri kuma lamuran mu.
Ku dai kuka sani, ku ya shafa. Ni dai aure kan muddin ina cikin gidan nan babu wanda ya isa ya min kishiya. Ni kaɗai zan gama rayuwar aure na.
A mafiya lokuta da dama nakan ji kin kalle ni kin ce min butulu. Me hakan yake nufi?
To in ban kira ka da butulu ba, da me kake son in kira ka? Da bazarwa kake rawa? A ina ka samu kuɗaɗen da har kake jin kanka za ka iya min kishiya? Kana baza, kana rawa da bazar mahaifina, ka dinga ikirarin za ka min kishiya. A ina ka samu kuɗin? A gurin mahaifina ne. In ba a gun shi ba ina za ka samu kuɗaɗe? Babu. To ba ya isa ba. In dai ana taka rawa da bazar mahaifina, ni da kishiya a cikin gidan nan har abada, sai ka bari sai ran da ka mallaki dukiyarka, naka, halak ɗinka, sai ka yi abin da ka ga dama. Amma dai ba a wannan lokacin ba. Hello? Eh. Okay.
Ita ce. Wallahi ita ce.
Lafiya?
Baiwa Allah. Dan girman Allah ba ke ce Bintu ta cikin Daɗin Kowa ba? Ke ce?
So.
Dan Allah ke ce?
Ni ce, kwantar da hankalinka, Bintu ce.
Ta cikin Daɗin Kowa. To amma jama'a, ita ce, wallahi ita ce. Ita ce jama'a, Bintu ta cikin Daɗin Kowa. Mi hoto dan girman.
To. Kai. Da wani waya zan yi?
Wannan.
To bari mu yi da tawa.
Yawwa. Na gode.
Ka san muna girmama masoya duk inda suke.
Na gode, na gode. Kin fi Maryam Yahaya tunda ita wulaƙanta mutane take. Allah kin fita.
Allah sarki. Ka san ko addinin musulunci wulaƙanta ɗan adam ba shi da kyau.
Gaskiya haka ne. Na gode.
To ni kam ina alfahari da masoyana.
Wallahi kin fita can, tana can, tana can tana ta abubuwan ta, masoya suna zuwa tana wulaƙanta su. Kuma ba kyau wannan abin da ake yi. Ni a yanzu zan shaide kin ce ke ba ki da wulakanci, ke kowa naki ne, ɗan iska, ɗan shaye-shaye, ɗan wacece, kowa naki ne, ko ba haka ba?
Sarki Allah sarki, to na gode.
Lamba waya za ki iya ba? Lamba waya. Aba?
Har da lamba waya kuma ba.
Eh, ai an mun ciki an mun goyo kenan ai.
Amma tun da masoyi ne kawo.
Yawa, na gode. Kai, ai ko zan ina zuwa unguwanmu na ga Bintu ta dan Allah sunan ki na gaskiya? Eh?
Fatima.
Fatima. Fatima zan saka?
Shikenan, na gode.
To, wallahi ita ce. Bari in kira abokina in gaya masa ita ce gata. Yau na ganta, in ma na nuna hoto a ce haɗa nake. In na haɗa wancan hoto a ce haɗa nake da ƴar fim. To ni ba na haɗa hoto yau gani ga Bintu ta cikin Daɗin Kowa. Bari in gaya wannan yaron in ce yau na ganta. Saura ya ce haɗa hoton ne, wannan hoton da muka ai baya ƙarya. Yauwa, eh.